أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya tara mu a wannan wuri mai tarin albarka, ba don komai ba sai don amsa kiran Allah da manzonsa, kamar yadda ya ce a cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum." Kuma mun haɗu ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka, ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya ya assasa. Muna yi masa addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa. Kuma a yau gashi nan muna nan a ƙarƙashin babban malaminmu a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta. Gashi muna tare, muna roƙon Allah, Allah ya taimake shi, ya ƙarfafe shi, ya sha masa gaba a cikin wannan jagoranci. To, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda shi aini wato ogana ya yi magana akan ‘yan uwantaka, to alal haƙiƙa haka ne. A farko wannan ƙungiya, a lokaci idan ana tafiya wa'azi, idan kaga ‘yan agaji sun tsaya ko akan hanya ko taɓa ruwa, za ka ga dole ne ka tsaya saboda farin ciki kaga ɗan uwanka, kuma kamar ka je ka rungume shi. To a lokacin ga Mubi, lokaci ina shiga Mubi, ina da ‘yan uwa da yawa a cikin Mubi, amma ba na kwana ko ina sai a wajen ‘yan uwana Ahalus Sunna. To alal haƙiƙa wannan ‘yan uwantaka ya ɗan samu tsatsa. To ya kamata mu goge wannan tsatsan, mu sake ainihin ɗaura wannan ‘yan uwantaka. Idan muka karanta wani ƙissa, akwai yaƙin da aka yi na Yarmouk, wanda ita wato ainihin ‘yar Abubakar Siddiq a wannan lokaci ita tana nan kamar nas, tana taimakawa wajen sa ainihin magunguna a duk waɗanda suka samu rauni a wannan yaƙin. Sai aka tara waɗanda suka samu rauni a wannan lokaci, saboda ‘yan uwantaka, sai wani daga ciki sai ya tambayi ruwa, sai aka ɗauko ruwa aka bashi. Sai ya ji wani yana cewa ma, ma, sai ya ce a bashi, wancan ya fi ni buƙata. Ma'ana sai aka kai masa, sai ya ji ɗan uwansa kuma yana cewa ma, ma, ya ce a ba wannan, wannan ma ya fi ni buƙata. Sai da wannan ruwa ya zaga su gaba ɗaya, kafin a iso a na farko an samu ya rasu. Dukkansu sai da suka rasu ba su samu sun sha ruwan nan ba, saboda ƙaunan juna. To saboda haka matsalan da yake kawowa ko a ‘yan uwantaka na jini, yanzu idan ka je wajen ɗan uwanka na jini, yana jira menene za ka ɗauko aljihunka ka bashi. Kai kuma in baka da shi, ka ce, "Kai, ba zan ainihin ratsa wajensa in je in gaishe shi ba." To saboda haka kaga abun duniya, kayan duniya yawanci ya zo ya zagwanye waɗannan abubuwa gaba ɗaya. To haka ma idan aka dawo ɓangaren addini, idan muka sa kwaɗayi duk gaba ɗaya akan dukiya da sauransu, ya zamanto in baka da dukiya ba za ka yi wannan addini, ko kuma ba za ka je wajen ɗan uwanka Ahlus Sunna ku gaisa da sauransu, ku ɗan tattona, ku ɗan cire kewa da sauransu. To wannan ma shi ma yana kawo mana matsala. Saboda haka mu cire waɗannan abubuwa, ko kana da shi ko baka da shi, ka ziyarci ɗan uwanka Ahlus Sunna, ko baka da shi ko kana da shi, ka je wa'azi ɗin da sauransu. Wannan shine za mu ƙara inganta wancan ‘yan uwantaka. Har yanzu na tuna, idan wani abu ya samu mutumin Wuɓa ko na rashin lafiya, mu mutanen Maiha muna kawo ɗauki a nan, mutanen Wuɓa ma suna kai ɗauki a can, saboda yadda ainihin ‘yan uwantaka ɗin yake tafiya. To saboda haka ‘yan uwa musulmai, mu sake mai da wannan ‘yan uwantaka, mu cire waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Yanzu wani yana nan a Wuɓa, wani yana a Mubi, wani sai ka yi shekara 2 ba ku haɗu da shi ba, da kuma ba haka ba ne. Duk Ahlus Sunna suna nan a cikin memorinka, na Yola, na ina, duk gaba ɗaya ‘yan uwanka. Amma yanzu fa wani lokaci sai kun shekara 2 Sai ku zo ku haɗu a wa'azi. Wane kana nan? Ya ce, eh, wallahi ina nan. Kaga da ainihin fiskansa yana ɗan walƙiya, kaga kuma ya kama ya tsufa mu baka sani ba. To saboda haka wannan yan uwantaka mu mai da shi. In ɗan uwanmu ya yi rashin lafiya, mu haɗu, mu taimaka, mu ga mun kai shi asibiti. A nan zai ji daɗi, a nan kuma zai san ana tare a yan uwantaka ɗin. Domin ko da makwabcinka ne, in ka ci abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mumini ba ne, ba mumini ba ne, ba mumini ba. Aka tambaye shi, waye ne ya manzon Allah? Ya ce wanda ya kwana da ƙoshi, makwabcinsa kuma ya kwana da yunwa, wannan ba mumini ba ne. Akwai wani hadisi wanda aka ce idan ainihin makwabcinku bai da lafiya, saboda rashin kuɗin jinya, ma'ana ainihin har ya rasu ya salwanta, ba ku taimaka masa ba, ranar tashi alkiyama za a tambaye ku jininsa. To kaga wannan hadisi yana da ba wai ainihin za ku yi masa rai ba, amma ku ɗan yi motsi a gani akwai ɗan ƙoƙarin ku a kansa. To wannan da haka ainihin muke tafiya a sunna, da haka muke tafiya. In wani yana bai da lafiya, muna ƙoƙari mu tara ɗan abun da za mu tara mu kai masa ɗauki. Wancan ma haka, gobe ma haka, wata rana kai ne. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka da alkhairi. Za mu kira mai nasiha na gaba, wato shine shugaban lura da kwamitocin masallatai ko kuma shugaban kwamitin lura da masallatai, Imam Jibrin. Idan yana kusa shi ma sai zo ya gabatar da nasiha taƙaice. In kuma baya nan sai mu kira malami na gaba, malam to bismillah.